Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wannan guri da kuke gani katafariyar tashar jirgin ƙasa ne a nan Zawaciki a jihar Kano. Tana ɗaya daga cikin manyan tashoshin jirgi a nahiyar mu ta Afirka. Ana nan ana aikin layin dogo daga nan jihar Kano zuwa Zaria, Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja. Gashi nan aiki yana yin nisa kuma bisa inganci da tsari.
Sunana Ɗan Jummai, kuma mun gode Allah da zuwan wannan aiki.
Wannan aikin dai an fara shi kusan tun shekara 5 da ta wuce, amma mu nan bai zo da wuri ba, tunda ana farawa ne daga baya, aikin yana tahowa har Allah ya kawo mana shi nan. Alhamdulillah, mun yi farin ciki da zuwan wannan aikin.
Sunana Aminu Aliyu Suleiman. An samu ci gaba mai ɗimbin yawa sakamakon ayyuka da matasa suka samu wuri daban-daban.
Gaskiya na samu nasarori da dama duk da wannan aikin.
Bola Ahmed Tinubu, ina fatan alkhairi a gare shi.
Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samu aikin layin dogo daga Kaduna zuwa Kano a kaso 15, amma yanzu ta kai shi kaso 80 cikin 100.
A zaɓen 2027, Arewa sai Asiwaju.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
From wonderful Movietone.
Ashe maganar ga ta nuna.
Na miƙa maka soyayya ta hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Ina jin an halicce ni domin ke in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba ai namiji dama ba abin ya damu, musamman ma kai da idon kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke, wace ɗaya mace kuma zan gani a waje?
Ni kuma ka gani nan shekara ta 75.
70 da a to hajiya, ai wallahi kallon yarinya nake miki hajiya.
Ni fa kana ji, ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta.
Cin amana kuma? Me kafin wannan magana hajiya? Cin amana fa? Ni babu zargi tsakanin na da ke.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Na tafi yawon dandi. Yanzu na dawo gida. In za ka iya zama da ni da halina, mu sha zaman mu. Idan kuwa ba za ka iya ba, shafa mu.
Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small. Mijin Hajiya. A wealthy wife, a forbidden love, a secret he hides. Mijin Hajiya. Jealousy traps him. Control suffocates, but he has already gone somewhere else. Mijin Hajiya. A second wife, a maid, a deadly plan. Murder whispered in the dark. Replace her, inherit everything. No one suspects yet that she's watching. Suspicious, ready to turn table. Mijin Hajiya.
Me yake faruwa, baby? Me?
Mama.
Me?
An sha nono. Eh? Wannan hajiya ba dan arziki ba ne.
Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac ɗin, yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara, sai in je ƙara haɗa maka.
Mijin Hajiya.
Kaga tun farko ka je ka nemi babanka. Saboda asibiti aka canjo min kai, ban yarda da kai ba wallahi. Ina ji da gaba. Me kake so ai ma nake? Daji, zan sha nono. Zaka sha nono? Ai na ma gano kai ba yaro ba ne, babban ƙarami ne, da yau ka daina shan nono a gidan.
Mijin Hajiya.
Allah zuwa. Subhanallah, subhanallah. Wayyo Allah masoyi. I love you. Wujiga wujiga.
Mijin Hajiya. Ana wata ga wata. And directed by Babunan One Boy. Only on our YouTube channel, Wonderful
Entertainment. A duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Haidar. Haidar. Ka tashi mana. Wani kalan bacci ne kake haka?
Munir, leave me alone mana.
Me ke damun ka ne? Tun da aka fara lectures ɗin farko kake bacci, gashi yanzu an gama za a yi na biyu still kana bacci. Me ka sha?
Ya me na sha? Ba abin da na sha.
Ban yadda ba.
Kai je ka. Kai. Me nake gani haka? Me ne kake ta ɓoye-ɓoye haka? Syrup?
Wani dare, wani dare abin ƙauna ne kenan. Wani dare, wani dare abin al'ajabi ne kenan. Wani dare, wani dare, wani dare, wani dare na ɗumauce, na lalace, na ɗau magana ce ta sani na makance. Na tuna zuciya ta ce ta kai ni inda za na ɓace, ƙwaƙwalwata ta ƙwace, ya zan yi ne? Wani dare, wani dare, wani dare, shi kenan ya zan yi laifina in gyaro. Na ɗumauce na zauce, kashi tunani ya taro, kuka nake yi da hawaye, ya zan in gyaro? Oh, shi kenan.
Yallaɓai, wallahi ba nawa ba ne. Haidar, ka ji tsoron Allah ka faɗa musu gaskiya.
Nashi ne wallahi. Wallahi nashi ne, ni ban ma san da su ba.
Yallaɓai, wallahi ba nawa ba ne.
An sani, tsaya tare da su.
Bari in je in kira security.
Dr. Ashir, ba haka za a yi ba.
Malam Sani, hakkin su mai da su. Ka duba yawan kwalaben da yaran nan suka sha na codeine. Ko yan iska, manyan yan iska ma da yan daba da ke cikin gari ba su isa su yi wannan aikin ba.
A kai su wajen HOD, daga nan a nemi iyayensu. Da mu iya magance abun daga department, ba lalle sai makaranta ta sani ba.
Kai Malam Sani, wannan case ɗin ya fi ƙarfin department. Sam sam.
A gwada zai zuwa wajen HOD, da yanzu haka yana office. Duk abin da ya ce, in ya ce a kai su gaba, in ya so sai a kai su.
Yallaɓai, dan Allah ka a kira iyayena, wallahi za a iya kashe ni a gida. Haidar, ban taɓa nufin ka da sharri ba, dan Allah ka gaya musu gaskiya.
Wallahi kwalabe naka ne, naka ni ban ma san da su ba, ban ma san menene ba. Aka min sharri.
Kai, tashi mu tafi. Wane level kuke ne?
Ɗan 100 level ne.
Haba. Ba wanda Malam Sani kake ta ƙoƙarin kare su. Ashe kai ne level coordinator ɗin su ko?
Ba kariya nake ba su ba. Gyara muke son mu yi, Dr. Ashir.
Da ku tashi mu tafi.
Tashi mana.
Je, mu je.
Malam Sani.
Na, Professor.
Kana da lambobin iyayensu?
Ba za a rasa ba. Akwai lambobin da ya kamata su sa a kan form ɗin da suka cika na registration. Na wani lamba ka sa a kan form ɗinka na guardian ɗinka?
Abba na.
Haidar fa?
Lamban daddy na ne.
Kaga wannan yaron da ganin shi baya ji takadari ne. Tun da zuba ko ma damuwa a fuskan shi babu, sai wani zazzaro mana ido yake.
Tun daga can yake mana wani kallo-kallo. Karatun ma kwata-kwata bai damu da shi ba, don ko aji baya shiga.
Ta yaya za ku ce wani karatu bai dame ni ba? Inda bai dame ni ba zan zo nan ne?
Kai? Are you stupid? Will you keep quiet? Waye ubanka a garin nan? Har kana da bakin magana a nan? Kira mun iyayensu.
Zauna Pro, da Allah zauna, yi haƙuri, ka ban mu da shi. Mu mun ishe shi. Ai wannan ƙaramin alhaki ne.
Dr. Ashir, ka bar ni da shi, sai na koya masa darasi.
Kira mun iyayensu.
Inna lillahi, na shiga uku.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina magana da mahaifin Haidar Ahmed ne?
Haidar Ahmad? Yes, ni ne. Me ya faru?
Akwai wani case ne da ya faru da shi a makaranta. Muna son idan har kana kusa, muna son ka zo.
Yes, ina nan. Me ya faru?
Kai dai ka zo kawai, idan ka shigo sai ka kira ni a waya sai na faɗa ma inda muke.
Ina fata dai ba wani rauni ya ji ba.
A'a, ba wani rauni ba ne.
Okay, I'm coming right now.
Wannan yana zuwa yanzu.
Shi ma ɗayan kira baban shi.
Okay, sir.
Haidar, kar ka zalunce ni, ka dai san ba laifina ba ne, kar ka bari a kira mahaifina, wallahi zai iya kashe ni.
Wa alaikum salam, muna magana da mahaifin Manir Abdullahi ne?
Tsaya. Tsaya. Tsaya da Allah.
Kai, me yasa ke tsaye da shi? Wai me kake ji da shi ne? Za ka tsaye da shi daga wayan da yake? Ha?
Munir ba shi da wani laifi. Kwalaben nan a cikin jakata ya ɗauko su. Baya shan komai, nawa ne.
Ba komai, zan kira ka anjima, daga makaranta ne.
Tun farko na yi mamakin da aka ce min Manir yana son wani abu, saboda shi was the best student a ajina, don ban taɓa ganin an kama shi da wani laifi ba. Gaskiya. Sannan kuma yana zuwa makaranta akai-akai don bai taɓa fashi ba.
Dan Allah malam, a taimake ni, wallahi tsautsayi ne. Ganin shi ne yana ta bacci, shine na buɗe jakan shi na gani.
Kai, shut up.
Ga baban Manir yana ta kira fa, ka san hankalinsa ba zai kwanta ba.
No, ka ce mashi ba komai. Kawai komai ya wuce kawai, ba sai ya zo ba.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajara! Hajara!
Mu ba ta yi magana ba.
Bata ji ba ne, kin ji?
Ta ji.
Ba fa ta ji ba. Bata ji ba, kin ji?
To.
Yau.
Ni fa wallahi ko Ƙur'ani aka bani, wallahi zan yi rantsewa ɗana bai shan komai. Don wallahi in har kuka ci gaba da wannan magana, na rantse da Allah za ku ɓata min rai.
Yo to ni ma dai na san a iya sani na Haidar baya shaye-shaye, sai dai idan waɗannan kwalaban a cikin azuzuwan ku ne kuka same su.
A'a Alhaji, ai shi ɗan naka da kansa ya tabbatar mana wannan kwalaban nasa ne. Da farko ya so ya shafa wa ɗaya yaron kashin kaji, amma watakila ko tausayinsa ya ji sai ya canza ra'ayi. Kuma ga coordinator su nan, shi kansa ya ba da shaida akan wannan yaron. Ya ce kullum yana zuwa makaranta bai fashi, kuma babu alaman wani shaye-shaye a tare da shi.
Haidar ne yake shaye-shaye kenan ko?
Ƙwarai kuwa, saboda ko bakinsa ka kalla za ka yi zargin cewa yana shan sigari.
Haidar, kana shan sigari?
Ni? Ah, wannan kaɗai nake sha. Shi ma mura ce ta dame ni shine nake sha kaɗan kaɗan.
HOD, dan Allah, don Annabi ka taimaka ka ban ɗana in tafi da shi. Saboda ni wallahi wallahi makarantar nan ta fita daga cikin raina gaba ɗaya. Saboda haka in dai wannan yana karatu a makarantar nan, to wallahi zan cire ɗana. Direct.
Alhaji, ban kira ka dan ɗanka ya yi laifi ba. Na kira ka ne saboda ka ja masa kunne ya fita daga harkar duk wani yaro da ya gagara, ya mai da hankali akan karatu.
A to ɗana ne kenan, ɗan iska kenan. To shi ya za ku yi da shi kenan tunda kuna ƙoƙarin raba shi da mutane?
Za mu san yadda za mu yi da shi, kuma tare da kai za mu haɗu mu gyara shi.
To na rantse da Allah, ka gargaɗi ɗanka ya kiyayi ɗana, ko ma a ce ɗan da kake riƙo don ba naka ba ne, ya fita hanyarsa.
A da Allah gyara kalamanka. Haidar ya wuce zancen ɗan riƙo a gurina. Ko ɗan da zan haifa ne to bai kai Haidar gata a gurina ba. Ha?
Ka ji fa. Mata abokinsa ne da ya rasu, marigayi, ya auri matar, shi ne riƙe 'ya'yan gaba ɗaya a wurin shi, ka ji wa 'ya'yan shi.
Ah! Wai yoto da biyu ne aka kira ni ma gurin nan ne ko ya ne kam? Ah! Ya abin kamar da cin mutunci ne.
Haba Alhaji Shamsu, a gaban 'ya'yan naku za ku yi wannan sa'in sa haka? Haba.
A gaban ɗan shi dai. Ai ni ba jahili ba ne ai. Ni masani ne, na abu na sa abin da nake yi. Kai, zo mu tafi.
A'a, da Allah dakata Alhaji, ai ba mu gama ba.
HOD, dan Allah, don Annabi ka tafi, ka bari tafi da yaro na. Hankali na zai fi kwanciya.
A'a, ai mu ma ɗanmu ne Alhaji, ka bar shi tukunna, za mu yi masa nasiha da gargaɗi.
A to naji, ni zan iya tafiya?
A'a.
Ka zauna tukuna, dole mu zauna da shi mu san a ina ya koyo wannan mummunan ɗabi'ar. Idan a nan makarantar suke, muna so mu san su waye su. Kai, a makarantar da ka koyi shan wannan abun?
Ni.
Yo, a mun ba a nan ɗin ba, a ina zai koya? Ɗaliban ku ne suka koya masa. Gidana dai ba kowa, ba wani baƙo balantana a ce wani zai koya masa. Ba kuma ko ina yake zuwa ba, daga makaranta sai gida. Ha?
Kai kaji.
Yallaɓai, da ka tsaya mun san waye.
A'a, kaga, tsaya da Allah kai haƙuri. Ba zai yiwu ina zaune ina kallo kuna nema ku firgita min da ba. Kai, ɗauki jakanka mu tafi. Ɗauka mu tafi da Allah. Ɗauka.
Kaji dan Allah. To, kai ta abu kamar jahili? To in kai jahili ne, mu ni ba jahili ba ne.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wannan hanya da kuke gani ta taho ne daga Biu, ta je Shani, ta wuce Guyuk, sannan ta wuce Shalan. Ita ce za ta kai ka har Numan. Yanzu za ku ji kaɗan daga bakin mabiya wannan hanya.
Wannan aiki da aka fara mana daga Mulda zuwa Kwaya, sai Allah ya san wahalar da muke sha a kan hanyar nan, ba ma kamar irin wannan lokaci na damana.
Tun kusan shekara 30 mu mun tashi muna yara ba mu ga ire-iren wayannan ayyuka ba, wanda da muna da wahalan fita na kai abinci ko shanu kasuwa ko kai marasa lafiya asibiti, aka zo aka wayi gari ana mana.
Dama daga Shani zuwa Kwaya ɗin nan kilomita 148, wanda kusan 100 ɗin ya ƙare, bai wuce kilomita 48 ta rage ba. A nan ƙaramar hukumar Kwaya Kusar da kuma jihar Borno musamman, nan ne area da yake producing abinci ma ainihin Borno State Government. Idan muna da hanya, to zai ƙara ma manoma ƙarfi saboda su yi producing more kayayyakin gona.
Arewa sai Asiwaju.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, ni ne Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Kamar yadda kuka sani yan uwa, muna taimakawa mutane ɓangaren junnu da lalura ta rashin lafiya wacce ba a gane meye kanta ba, da abubuwa na matsalolin zamantakewar aure. Wasu sun yi aure sun fito, komawan ya gagara, wasu kuma suna gidan zaman ba daɗi, wasu kuma maganan aihuwa, an yi aure amma aihuwa ya gagara. Insha Allah duk wannan su ne ayyukan da muke yi, muna taimakawa akan wannan lamarin. Sannan kuma muka kawo muku sabon magani wanda alhamdulillah wannan karan ne muka fara tallata muku shi, maganin sanyi ne ingantaccen infection. Wannan maganin ko sanyi da akwai matsalan jifa a ciki ko na jinnu ne, in Allah ya yarda in kai amfani da wannan maganin za a samu waraka cikin izinin Allah. Kuma muna da raddul a'da'i, kamar yadda kuka sani, back to sender kenan, kaikayi kuma kan mashekiya. Wannan hayaki akar makallahu ina mai inkiya da ruqiya a cikin gidanka. Kwanakin baya mun muku tallan wannan sabulun Alfatihi. Alfatihi sabulu ne wanda yake warware harkoki idan suka kulle, yana buɗin kasuwanci, yana kawo farin jini, sannan kuma yana sa a yi mu'amala da mutane cikin aminci insha Allahu. Wannan shine. Sannan kuma sai maganin al'afuwa. Al'afuwa maganin ulcer wanda in an sha warkewa ake yi. Babu wani wanda ya taba sayan maganin ulcer mu yan uwa bai sha ya sha bai warke ba.
So sai dai in kuma mutum misali bai sha ba, to kaga zai yi doubting, amma in Allah yadda aka yi amfani da wannan maganin ulcer ana warkewa ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wani haƙuri za ka bani? Ka sa mutane sun kira ni a cikin mutane sun mun wulaƙanci.
Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka faɗa wa Umma. Ka san halinta, ba ta raga mini ko kaɗan. Dama kai ne kake so na, kuma kai kaɗai kake tausaya min.
Haba Haidar, haba ɗana. Ka fa san yadda nake ji da kai, yadda nake son ka. Kai, yadda nake ji, idan da mahaifinka zai dawo duniya, to ba zai taɓa nuna maka soyayya irin yadda nake nuna maka ba.
Na sani Daddy, hatta Abba bai nuna mana kulawa da gata irin yadda kake nuna mana ba.
Wai Haidar, ban da kai ma, dan girman Allah kwalba biyar, kwalba biyar ina za ka kai su?
Ɗaya kaɗai na sha Daddy, saura biyar.
Abba ya faɗa min komai, shi ya zubar da sauran kwalaban a toilet.
Har da Umma ya faɗawa?
Ni kaɗai ya faɗawa, kuma na gargaɗe shi kada ya faɗa wa kowa, kada ya faɗa wa Umman.
Daddy, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
In ban da kai ma, ai na san amfanin wannan abin. Ina laifin ka sha ɗan murfi biyu ko murfi uku. Amma ka je ka zage har kwalba biyar. Na san aka ɗan sha ana ɗan samun nutsuwa ne a yi bacci. A samu nutsuwa ƙwaƙwalwa ta huta.
Wallahi Daddy, yana saka bacci mai daɗi.
Ai kai irin wannan shan da kake yi, ka zarce ai. Ya koma shan haramun ai. Kwalba guda cur. Ina laifin ɗan murfi biyu, murfi uku ka sha ka samu nutsuwa ƙwaƙwalwarka ta huta.
Daddy, na yarda wallahi ba zan sake ba, ni dai kawai ka taimaka kar ka faɗa wa Umma.
Haka kawai banda iskanci da wulaƙanci, mutane kawai su wani saka ɗana a gaba suna mashi wulaƙanci suna tozarta shi.
Yanzu Daddy, zan iya ci gaba da zuwa makaranta kuwa? Za fa su iya korata fa.
Kawai ka je kawai, idan sun kore ka ka zo ka faɗa min, zan san yadda za a yi.
To Daddy, na gode.
Kar ka damu ɗana, I love you.
I love you too, Daddy.
Hello farin ciki na. Da Allah maza ki je ki ɗauko Abba a makaranta. I love you.
Thank you.
I love you, Marjan.
Love you too. Anya akwai wanda zan iya gaya wannan magana?
Umma, ke da waye?
Ya. Ba kowa. Ki tashi mu je ki raka ni da ko Abba daga school ko?
Haidar.
Na.
Ka san me nake so da kai? Ka sake fuskanka, ka yi kaman babu wani abu da yake damunka. Idan da hali ma ka aro wata 'yar guntuwar murmushi ka ɗaura akan fuskar ta yadda ba za a gane cewa akwai damuwa akan fuskar ka ba.
Daddy, idan na yi murmushin ƙarya, Umma za ta gane.
To kawai ka yi fuska ka dake. In an tambaye ka ka ce babu abin da yake damunka.
To.
Idan ta yi zargin wani abu, ka ce mata babu komai, kawai gajiya kai, ka sha karatu yau ka gaji. Ka ji ko?
To. To.
Yawwa.
Ban hana ka ba? Eh? Ashe ban hana ka hulɗa da yaron nan ba? Sanda ka jawo min abun magana ko?
Haba, haba. Ai duka bai da amfani. Kwata-kwata duka bai da amfani. Nasiha ya fi.
To yaya zan yi masa? Na hana shi sha'ani da Haidar. Na ce ya ƙyale shi tunda rayuwa ta raba su. Ya rabu da shi kawai.
Umma, ki haƙuri, insha Allah har abada ba zan ƙara kula shi ba.
Yawwa, haka nake so. Kai ka manta da abokinka duk taso tare? Ya kama mummunar hanya. Kai ga kana abinka kana yin abinka daidai wa daida. Ka gane ko? Kar ka ƙara biye masa har sai ka tabbatar ya dawo hanya mai kyau.
Wa? Haidar ɗin? Ai zai yi wahala ya koma kamanda. Saboda ga dukkan alamu ya faɗa mugun hannu. Yaron da ya tashi cikin kunya, son addini da kyan hali, har kushe Munir fa nake yi. Ina ce ya yi koyi da shi. Amma yanzu ka duba yadda ya koma.
A'a, me kike nufi da shiga mugun hannu?
Wannan uban nasa da ke riƙon shi, ga dukkan alamu bai damu da tarbiyyansa ba.
Gaskiya ni ma na lura da haka. Anyway, kana ji? Yanzu abin da ke so da kai, ka tashi ka shiga ciki, ka je ka yi wanka, kana ji ko? Ka shirya ka zo an jima mu tafi wurin Malam Suleiman. Hajiya, zo zo dawo da Allah zauna.
Na gode, thank you sir. Salamu alaikum.
Yaya Haidar, sannu da zuwa.
Ikram, ya kike?
Ikram, ni ba za ki mun sanda zuwa ba?
Sannu da zuwa Ladi.
Yawwa, Ikram mamanmu.
Kai ya haka ne? Yunwa kake ji ne?
Kamar kin sani, tun muna hanya yake cewa yunwa yake ji na da cikin shi na ƙugi.
Shi ne ka yi wani gum haka kamar an maka mutuwa?
Wallahi Umma, kin san yunwa ce ba ta da daɗi.
Mu je mu ci abinci, ni ma ban daɗe da dawowa ba.
Ka zubo mana abincin ka kawo ɗaki ko?
Ina ƴar uwar taki? Ok, bari mu.
Ni ce ba?
To, lafiya dai ko?
Ina son za mu yi magana.
A nan za mu yi magana ko kuwa?
No, mu shiga daga ciki.
Okay, let's go.
Mahaifin yaron nan mutumin kirki ne. Ga kuma son addini da kyauta da son jama'a. Sannan uwar tasu.
Murja.
Ita ma tana da tsanani da kulawa wajen tarbiyyar yaron. Na tabbata da a ce uban yana raye kuma suna tare da uwar yaron nan, Haidar zai yi wahala ya zama haka.
Wato in ni na lura matsalar dai daga wajen uban riƙon shi ne.
Ai yadda na faɗa maka ɗazu, duk rintsi sakacinsa ne ya jawo lalacewar Haidar.
To Allah ya sa saken ne.
Ban gane Allah ya sa saken ba ne. Me kake nufi da hakan?
To, in ma saken ne, ai sai ya lura da yadda yaron yake, ta yadda in ma gyara ne a gyara shi, in kuma kuskure ne sai a mashi nuni da kuskurensa, in dai ba mugunta ba ne.
Mugunta kuma? Akan me zai yi masa mugunta?
To ai ni fa na fara zargin wasu abubuwa, saboda ki dubi yadda ɗan talikin nan ya tafi yana ta maganganu, ya je ofishin HOD makarantar su Munir, inda yake shiga ba nan yake fita ba, maganganu ke kamar jahili wanda bai da ma sanin addinin musulunci.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske, haka ya yi ta hayaniya, ya yi ta hayaniya, ya ƙi barin su ma su ce masa uffan. A cikin hayaniyan nan sun yi sun yi da shi ne su shawo kansa, abu ya faskara. Kai hatta malaman makarantar nan cewa suka yi su zo su zauna tare su ga ta ina ne za a biyo ma al'amarin. Yaron nan sun kira shi ma sun mashi tambaya akan ina yake samun kayan shaye-shaye, amma wallahi ɗan talikin na ya fafur ya hana yaron nan magana.
Ikon Allah. Komai zai iya faruwa. Saboda lokacin da na je na samu Murja akan matsalar da ta faru tsakanin Munir da Haidar, uwar gidansa sam bata ji daɗin zuwa na ba.
Na lura ma kamar ba ta so a bada shawara game da rayuwar yaron nan.
To, Allah dai kyauta.
Alhaji, ni dai idan ka yarda zan sake komawa wajen Murja game da maganin yaron nan.
Me za ki gaya mata?
Jikina yana bani kamar bata san halin da yaronta yake ciki ba. Kamar mijin nata yana ɓoye mata.
In ma za ki je, to ki bari sai in baya gida sai ki je.
Insha Allahu zan je, zan kuma kira ta a waya.
Yawwa, to kin ji magana ke.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hyper Q ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado.
Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Wata kuma ko da ya barta ta yi armen, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake, insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Tasi'u Ɗan Gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya Mai Shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Alaikum yan uwana mata, ga Dr. Alhaji Zahraddini mai yankan shakku zai muku bayani.
Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewayenta. Sunana shine Alhaji Zaharaddin wanda aka fi sani da mai yankan shakku, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙaho da su a ƙasar nan. Idan kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi? Za ka riƙa ruku'u ko sujjada da ƙyar, ko kuma ba za ka iya ɗaukar abu mai nauyi da hannunka ba, ko kuma za ka riƙa tafiya daga nan zuwa can sai ka zauna ka huta. Abubuwan da suke da alaƙa da ciwon baya, ko kuma idan ka tashi da safe za ka tashi ka ji kamar an maka dukan tsiya, abu yana motsi a cikin jijiyoyinsa, ma'ana abin da muke kira ciwon jijiyoyi. Saboda haka ina son na yi kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin mara. Idan kana fama da matsalar sanyin mara, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin mara? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ɗaurewar mara. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin ƙashi. Idan kana fama da matsalar sanyin ƙashi, za ka ji gaɓoɓinka suna ɗaurewa, suna riƙewa, ko kuma ka riƙa jin kamar wani abu yana motsi a cikin jijiyoyinka, abin da yake da alaƙa da sanyin ƙashi. Sannan ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar basir. Za ka riƙa samun ciwon baya, ko kuma ka riƙa samun ba hayanka yana zuwa da majina-majina, ko kana ba haya da ƙyar, ko kana ba haya da tauri, ko kuma kana ba haya da jini. Duka irin wannan matsala ce da yake da alaƙa da basir. Mazaje, mazaje, ku sani cewa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Kakkai ƙasa a gwiwa, saboda akwai jijiyoyi da suke kai saƙo, akwai jijiyoyi da suke karɓo saƙo. Idan ɗaya daga cikin jijiyoyin nan ya samu matsala, ɗa namiji ba zai iya sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansa ba. Idan mutum yana fama da wannan matsalar, ya gaggauta tuntuɓa, ya tuntuɓi masana, Ya nemi magani, insha Allah kuma za a samu mafita. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon suga. Idan kana fama da matsalar ciwon suga, ya za ka san kana fama da matsalar ciwon suga? Za ka riƙa yawan fita fitsari kamar sau shida, sau bakwai a dare, ba ka samun isasshen bacci, ko yawan faɗuwar gaba da dai shauransu. Sannan ina son na yi magana ga mutanen da suke fama da matsalar hawan jini. Idan kana fama da matsalar hawan jini, za ka riƙa samun yawan ciwon kai, ko kuma ciwon kai ɓari ɗaya, ko kuma ka riƙa samun zafin tafin ƙafa. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar asma, ma'ana tari, za ka riƙa yawan tari akai akai, ko kuma ƙirjinka ya riƙa maka raɗaɗi, yana maka ciwo. Idan kana fama da matsalar gyambon ciki, ulcer, za ka riƙa samun zafin ƙirji, ko kuma idan ka ci abu mai yaji ko mai tsami ko mai zafi, zai riƙa haifar maka da matsala, ko ciwon baya, ko kuma kasala. Duk irin wannan matsala ce da take da alaƙa da ulcer, gyambon ciki. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar sikila. Mutanen da suke fama da matsalar sikila ko da yaushe za su riƙa kasancewa a cikin yanayi na kasala, yanayi na laulayi. Ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Idan kana fama da wannan matsalar, kar ka ce ka je can, ka je can, ka sha wannan, ka sha wancan, Allah bai sa ka dace ba. Ka yi tawakkali ga Allah, ka gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kake a faɗin duniya. In Allah ya so ya yarda, matsalar ka za ta zo ƙarshe. Idan kana fama da matsalar ciwon ido, kana samun idonka yana maka yana ko yana ƙaiƙayi, ko kana gani dishi-dishi, ko kuma a'a, idan misali idonka ya rufe ne gaba ɗaya baka gani, amma in dai ka san an kawo wuta, aka kunna wuta, zaka gani, to in Allah ya so ya yarda, ina yi maka albishir da cewa idonka zai dawo daidai, zaka samu mafita da izinin Allah. Ku gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kuke a faɗin duniya, za a samu mafita.
Ina ƴan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar baƙonsu na wata-wata? Akwai waɗanda zaka ga idan baƙonsu na wata ya zo, akwai waɗanda zai zo yana wari, ko ya zo yana yauƙi, ko baƙi ƙirin haka, ko guda-guda. Ga matan da suke jin abu yana musu yawo a ciki kamar ɗa, kamar dutse, ko su ringa ganin fitsarinsu yana canzawa fari haka, ko kuma gabansu ya ringa musu ƙaiƙayi, ko ƙuraje yana fitowa, ko kuma gabansu ya ringa bushewa. Ga mata da waɗanda suke samun yawan ɓari ko ciwon baya, akwai waɗanda zaka ji idan bayansu yana ciwo, za su ringa jin abu yana musu yawo a baya kamar tsutsa, kamar tana. Irin wannan matsalar idan ta daɗe a jikin ƴa mace, takan iya hana ta samun rabo, Allah ya kiyaye. Sannan kuma mace za ta iya ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ta samu ƙaruwa ba, ko kuma ɓari, ko ciwon gaɓoɓi, ko ciwon baya, ko ciwon mara mai tsananin gaske. Sannan ƴan uwana mata, ku yi tawakkali, kar ku ce kun je can kun je nan ba a samu nasara ba. Insha Allahu in dai kuka karɓi magani a wajen mu, za a dace.
Alhamdulillah dai kun samu cikakken bayani daga 'yar uwarku mace, saboda an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Saboda haka wannan bayanin da ta yi muku, idan kin san ke mace ce kina fama da ɗaya daga cikin wannan alamomin, da ma wanda lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ku sani cewa kafin Allahu subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya saukar da kowace cuta, sai da ya saukar da maganinta. Saboda haka in dai kuna jin wannan matsalolin, ku gaggauta zuwa ku tuntuɓi cibiyar Alhaji Zahraddini mai yankan
Wataƙila kai ka san abin da yake damunta. Because na yi duk yanda zan yi mu samu mu fahimci juna. Ta ƙi. Ɗazu ta shigo falo tana gani na da Ikram. Kawai ta juya ta tafi. Dukkanin alamu sun nuna ba ta son haɗa ido da ni.
Kai, kai, Hajara, bai kamata a ce laifin wani ya shafi wani ba.
Laifin waye zai shafi waye?
Laifina ne ya shafe ki.
To, me ka yi mata?
Mun ɗan samu saɓani da ita, har muka ɗan yi musayan yawu. To ina kyautata zaton wannan abun ne har yanzu yake cikin zuciyarta.
Ni fa ba yau na lura da canji a gurin Hajara ba, tun jiya ne.
Ai faɗan namu da ita tun jiya ne, so amma zuwa yau da safe ne abin ya ƙara munana.
Ka ji ka fa har da wani ya munana. Me ya haɗa ku haka?
Ba wani abu ba ne, amma insha Allahu yau komai zai wuce. Kin san wato ita Hajara tana da wani irin ɗabi'a. In dai ranta ya ɓaci, to ran kowa ma sai ya ɓaci, a haka take.
To ni ai ba haka na saba ganin ta ba.
Eh to ai haka take.
Saboda ba ku yi zama da ita deep inside ba ne, shi yasa baki san wasu halayyanta ba. Ni kaina ai ban san wasu halayya nata ba sai da muka zauna tukuna, sai halin kowa ya soma fitowa. Amma dai ina mai tabbatar miki komai zai wuce insha Allah.
To in zo in ma rakiya ko kuma matsalan bata shafe ni ba?
A'a, ki zaman ki kawai. In Allah da ni zan handling komai.
Allah ya huci zuciyarta.
Amin, amin. Ya abin yana motsi ko?
Ka daina mun haka.
A'a, dole na yi shiru. Kada ke ma ki firgice min gaba ɗaya in kasa gane kowa a gidan. Na ja bakina na yi gum. Allah ya sa.
Gosh.
Abba. Me yasa ka gaya wa Daddy abin da ka yi alƙawarin ba za ka faɗa ba?
Wallahi yayi abin ne ya dame ni. Kuma ni ina so ka daina ne. Shi yasa na faɗa mawa Daddy. Saboda na san shi ba zai tsananta maka ba.
Amma don Allah kar ka gaya wa Umma.
Ba zan faɗa mata ba, amma don Allah kai ma ka daina. Ka ji?
Na ji.
Ko ba ka ci abincin ba ne?
Zan zubo anjima.
Ni ka ƙyale ni. Ba ruwanka yadda nake tafi da rayuwata a cikin gidan nan.
Ya kike magana ne kamar wani abu ya shiga kanki? In ƙyale ki kuma. Ya za mu tsara abu da ni da ke sannan kuma ki zo kina warwarewa?
Tsarinka daban, tsarina daban. A cikin tsarina babu kisa. Mun yi da kai ne akan zaka aure Murja bayan shekara ɗaya ka rabu da ita. In ka karɓi abubuwa masu nauyi, zaka saki ta. Mu ci gaba da zaman mu, mu ci duniyar ba tsinke, ko ba haka muka yi da kai ba?
Ya kike irin wannan magana? To me ya canza a ciki? Me ya canza akan wannan magana?
Komai ma ya canza. Ba mu yi da kai akan za ta samu ciki ba. Tun daga shi har yanzu ta samu ciki, ta kusan haihuwa.
Wannan maganar da kike yi, kina magana ne kamar wani ni ne nake ba da haihuwa, ni nake ba da rayuwa.
Shamsu, in baka halitta, ai kana kisa ko?
Oho, oho, ya yi da Allah. Wai wannan wani irin abu ne kam dan girman Allah?
Ina nufin, tunda za ka iya kashe babban mutum, ba abin da ba za ka iya ba Shamsu. Don haka, it's very easy. Ka zubar da cikinta. Ka dawo mu ci gaba da zaman mu. It's very simple, Shamsu.
Ah, Hajara, kin soma zarewa, wallahi kin zare.
Au. Okay, na fara zarewa ko? To kwantar da hankalinka. Zan nuna maka halin zarariya kuwa.
To idan ba zarewa kika yi ba, ya kike maganin cewa wai ni da kaina in zubar da ciki?
Wallahi ko ka fara ba zan yi ba. Murja ba ta so ta haihu da kowane ɗan adam ba bayan Ahmad. I'm very very sure.
A idan ita ba ta so, ni ina so saboda jini na ne. Dole in ba Murja kulawa har zuwa lokacin da za ta haihu lafiya.
Eh? Kuma dole ka fifita santa a kaina ba? Tunda ita uwar ɗanka ne. Ko?
A a a. A nan kike kuskuren, a nan hankalinki ya ɓace. Ya kamata ki yarda ki gane cewa ba zan taɓa son wata mace fiye da ke ba. Ina daɗa gaya miki wannan magana.
Kafin ta haihu ko? Ka ganta rungume da ɗanka tana shayar da shi ko?
Hajara, duka fa akan ciki kike ta wannan soki burutsun. Ya kamata ki gane cewa ke ma fa Allah na iya baki haihuwan nan at any moment.
Shamsu, Allah zai iya manta da mai hali irin nawa. Amma na sani ko ka fara ba zan yi ba. Cewa wannan abin da ke faruwa wallahi alhakin Murja ne duk yake bin mu.
Allah tsaya da Allah, bari mu fito miki a mutum, na ga alama kanki na rawa. Kin san Allah, idan kika yi kuskuren fito da wannan al'amarin ku, na rantsi da girman Allah za ki riga ni zuwa lahira kafin ni in biyo ki daga baya.
Ni za ka yi?
Zan iya kashe kowaye. Duk mutumin da ya nemi ya tona mu wannan asirin da na rufe, na rantse da girman Allah ina iya sheke shi ko dan uban waye. Ke bari ma ki ji, ya zama dole, ya zama tilas, doka ne ki zauna da Murja lafiya. Kada ki kuskura ki sake nuna mata wani bakin hali, idan kuma ba haka ba.
Kashe ni za ka yi ko? Shamsu zai kashe ni.
Zan je gidan Baba Idi.
Ya dai?
Ba komai.
Ina za ka je?
Zan je gidan Baba Idi ne.
Ba ku daidaita ɗin ba kenan.
Ai kawai rabu da ita kawai. Wato wannan baƙin halin nata.
Ina son in san abin da ya haɗa ku da ita, ko kuma sirri ne bai kamata na ji ba.
Babu wani sirri da ba zan iya gaya miki ba ai. Amma dai kawai ki bari dai kawai sai na dawo ɗin.
To, zan je in same ta, ita kila za gaya min.
Kada ki je, kada ki je wurinta. A yanzun dai ko magana kada ki mata. Ki fita harkanta kawai.
Kana ganin ya dace na barta?
Kina iya zuwa ta je ta gaya miki wata magana da ranki zai ɓaci, su kuma ma baki je ba.
To ai ni abin da ya ka zafin ran shi nake so na sani.
Idan na gaya miki ranki ne zai ɓaci a banza.
Ni kawai ka gaya min, insha Allah raina ba zai ɓaci ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa na ce maka ina so, ya za ka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da za ka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita za ka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro ta nima. Wai me yasa mutane suke yawan son Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zani. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan yabo da godiya su tabbata gun Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, inda ya kage cuta da kuma maganinta. Kira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga ɗan gatan Allah shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban kamfani na haɗa magunguna da kuma sarrafawa ta cibiyar Alkausar. Muna godiya ƙwarai da gaske da masu siyan magungunanmu waɗanda suke kiran mu ba dare ba rana, ke bayyana godiya da kuma samun waraka daga cutar HIV, masturbation, wasa da al'aura da kuma hawan jini da ulcer da dai sauransu. Musamman mazauna ƙasashen waje, Saudiya, Burkina Faso, Niger, Algeria, Kamaru, Chadi, Ghana, ƙasar Mali da kuma nan ƙasar mu Najeriya. Da dama kiran da suke mana suna ce mana sun karɓi magunguna daga gurare daban-daban akan maganin cutar HIV, amma kuma Allah bai sa an dace. Shi yasa suke tsoron ziyartar zuwa sauran cibiyoyi. Cikin ikon Allah da suka zo cibiyar mu ta Alkausar suka karɓi maganin mu kuma suka samu sauƙi bisa yardar Ubangiji. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala shine yake saukar da warakarsa ga wanda suka nemi magani kuma suka yi imani da shi. Wannan yabo da godiya da muka samu shi yasa cibiyar mu ta Alkausar ta sake duba kan farantawa marasa lafiya. Muka ɗauki lamarin rangwanta ma marasa lafiya domin kowa na marasa lafiya su samu su sai maganin mu cikin sauƙi na cibiyar Alkausar, dan Allah ya raba su da dukkan cututtukan da yake damunsu.
Cibiyar Alkausar tana ƙara jinjina da kuma yabo da gwamnatin Kano da kuma masarautar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Jalla babbar Hausa ko da me ka zo an fika. Domin a nan babbar cibiyar Alkausar ta samu ɗaukaka da kuma ɗimbin mabiya. Haka zalika muna godiya ɗimbin jama'a Najeriya da kuma sauran ƙasashe da suke bibiyar cibiyar Alkausar domin sayan magunguna. Har ga yau za a iya samun cibiyar mu a nan cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, Sabon Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, a kusa da Mangal Plaza, kusa da bankin UBA, shago mai namba C10, saman Bene. A cikin garin Maradi muna da ofis, za ku iya bibiyar mu wannan namba da za mu samu ku insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya, bi iznillahi saƙonmu zai isa cikin aminci da yardar Allah. Kuma in dai ka sai maganinmu na cibiyar Alkausar, awa 24 insha Allah saƙonka zai iso duk ƙasar da kake a faɗin duniya. Muna godiya.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
From the director, Hassan Giggs. Gabas.
Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwar mu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma Umma ta tafi ta bar mu kawo.
Shikenan abban mu ya tafi ko? Daga rakasin da muka yi abba ya tafi?
Ana iya samun yanayi da kuma ƙaddara da ke mamaye da wannan zamanin.
My name is Ilyas Idris. Shi ne sunana.
To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki ɗaya.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala.
Eh dina, yanzu nan zaka ci abinci.
Gabas.
Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata.
Ai dole a masa tofin Allah ne a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan barasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gare mu.
Hamida.
Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi.
To kai baka ganin mahaukaciya ce?
Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, neman kuɗin makaranta, komai akan ta yake.
Hamida, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki yake, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba.
Wai tsaya in tambaye ka, kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci?
Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori. Ta kama mara zuciya. Kullum in jibge ta in dake ta in ce ta tafi ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da yana wanka maka mari.
Ya mazan da kwana da su a nan wajen?
Maza! Wallahi mu kaɗai muka zo, wannan ƴata ce.
Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun.
Gabas sunan shirin kenan, tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya.
Yar halak gata nan.
Hajiya.
Na'am.
Wannan ce Hamidan da kika gaya muku?
A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida.
Hamida, ni
Min yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na auren matuwar mace.
Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin da na aje zan je in siya littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin?
Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umma Hamida yake.
Kai ashe baka da mutunci, baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida, ka dinga azabtar da ita.
A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu.
Kin yi serving ɗin kowa, baki serving ɗin shi ba.
Dan ba shi kawai zan yi da kai.
Hamida, ki je ki ɗauka abincin mu ki kai mana BQ, mu je mu ci sai mu wuce shago ko?
Shirin Gigs International.
Tana ta ƙoƙarin ta kashe jaririyar, sai muka samu muka ƙwace yarinya.
Ta yaya za a ce duk cikan asibitin nan an rasa wanda zai riƙe baiwa Allah nan? To ya za ku yi da yar?
Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi in ci abinci.
Shiryawa ba da umarni Hassan Giggs.
Amma wace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne?
Gabas.
Ko kunya ba kya ji kina bin saurayin yarki? Tsohuwar guzuma.
In kika sake marin uwata sai na caka miki wuƙan nan.
Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agus da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Giggs da kuma ƙarfe 9:30 a tashar Algaita TV.
Kin yi waya kin tabbatar baya gida?
Ban kira ta ba, kawai ni zan je ko yana nan ba abun da zai faru.
Ni dai da son samu ne da kin fita harkar mutanen nan gaba ɗaya.
Matar nan ta taimake ni, Alhaji. Ka manta lokacin aihuwar Samira, ita ta zauna da ni a asibiti na tsawon lokaci, sannan kuma ta yi min alkhairi.
Wannan gaskiya ne, na tuna. To amma wannan ai ba shi ba ne zai baki lasisin da cewa dole sai kin yi tarayya da su. Fita daga cikin rayuwarsa kawai ya fi alfanu.
Gyara rayuwar Haidar kamar gyara rayuwar Munir ne. Saboda duk da gargaɗi da jan kunne da na yi mishi, ina tsoro kar su sake haɗuwa.
In Allah ya yarda daga wannan karan Munir ya bar yaron nan kenan har abada, ba sai ƙara tarayya da shi ba.
Duk da haka ya kamata ta san halin da yaronta yake ciki.
To, in za ki je, ki je sai kin dawo.
Kamar ina
Amma dai, da Allah kar ki jima.
Insha Allah yanzu zan dawo. Sai na dawo.
To kin ji maganan kenan. Saboda kina da juna biyu shine hankalin ta ya tashi.
Me zai ɗaga mata hankali?
Akwai fa.
Yanzu saboda ina da juna biyu sai hankalinta ya tashi akan me?
To ai yanzu gaba ɗaya gani take kamar ni ne laifina ne na rashin samun ta juna biyu.
Ya aka ya zama laifinka?
Yawwa, lokacin da muka yi aure, na yi ta kawo mata magunguna da allurai saboda kada ta samu ciki da wuri. To gani take laifina ne saboda mun yi ta zuwa asibiti, mun yi ta zuwa asibiti, ana ganin likitoci amma matsalar bata warware ba, har ma ta soma zargin cewa matsalar kamar daga wurina ne. To daga baya da ta fahimci cewa waɗannan magungunan da na ta kawo mata tana sha su suka jawo mata rashin haihuwa, to shine sai ta soma jin haushina a cikin zuciyarta.
Haba kai kam, subhanallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gaskiya kun yi kuskure.
To abin da ya faru da ya riga ya faru. Yanzu dai Allah kawai ya kiyaye na gaba. Ni abin da ya fi ɗaga min hankali yake min takaici shine yadda take nunawa saboda kina da juna biyu.
Ai dole akwai abin tashin hankali kuwa.
To hasada ce kenan.
Ba lallai ya zama hasada ba. Ina ga tana duba makomarta ne. Amma babu komai. Ka je ka kawai. Zan je in same ta, insha Allah za ta fahimce ni.
Ban yarda ki je gurinta ba a yanzu.
Saboda me?
Ban baki izini ba ki je a yanzu. Yanzu dai ban baki izini ba. Kawai ki raba da ita kawai. Iki iki. Yarinyar nan anya ba yunwa take ji ba kuwa?
Bacci kawai take ji, ta ɗan yi baccin ma ɗazu.
Ah, to mu Allah zai mana fita.
To, a dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Wani dare, wani dare abin al'ajabi ne kenan. Wani dare, wani dare.
To mu je. Allah ya sa zan iya ɗaukan ki yanzun nan, kin girma ai baby na.
Ɗumauce.
Assalamu alaikum.
A'a. Oyoyo.
Oyoyo, ya gida?
Bismillah. Mama Munir. Ke ce yau ba sanarwa? Ai da kin kira ko waya ne na tare ki ko?
In gaya miki ni ma ɗorowa ta yi Maman Haidar.
Ɗorowa ta yi? Me ya faru?
Wai ke na ga hankalinki ma kwance kamar baki san abin da yake faruwa ba.
Ban gane ba.
Baki gane ba? Abin da yake faruwa mana da su Haidar a makaranta. Kin ga daga zuwa na na kama ɓarin zance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana fitowa ruwa-ruwa. Ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata, ko cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu na miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amala aure. Ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana. Ina ƙara kira ga mutanen da suke ganin ƙuraje a gabansu, ko idan sun yi wanka su dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke samun ƙaruwa daga baya sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Duk irin matsalolin da istimna'i ya sama, insha Allahu akwai maganin da zamu baka, zaka dawo daidai. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Zaka ringa magana a cikin mutane kana jin kunya, ko ka je sallah ka ringa ɓaɓɓoye bakinka. Ina ƙara kira ga mutanen da al'amuransu suka taɓarɓare, ko ka fara kasuwanci zuwa wani lokaci ka ga abin ba ci gaba, shi ma wannan muna ba da taimako a kansa. Ciwon ƙoda, asma, hawan jini da sikila. Ina ƙara kira ga mutanen da ɓarin jikinsu baya aiki kwata-kwata. A jihar Kano za ka same mu a Airport Road, daidai Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Kaduna za ka same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza. Mutanen jihar Neja za ku same mu a cikin Minna a Fakungo, daidai gidan man Aliyu Shaba. A jihar Gombe za ka same mu a Kwanan Alheri. A jihar Adamawa za ka same mu a kusa da ofis na Rabano. Mutanen jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo, daidai gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Ina kira ga mutanen da suke Abuja, za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe ofis ɗinmu a Misrata, Tripoli da Sabaha. Kar ka ce ka je nan, ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna iya aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo ku.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ke? Me kike nufi da ɗauko ruwan da ba mu san daga ina ya fito ba ki zo ki watsa mana a gida? Har da wani bismillah munafurci kamar kin ga wata shedaniya.
Ke Wasila, gurin ki muka zo.
Haba Isa, baka gani ina tare da bako?
Wai me haɗin ki da waɗannan mutanen?
Ni ko nake haɗi da ita saboda gidan da suke ciki ma a ƙarƙashin iko na yake. Kuma kaga nan wata ba da kala ce wadda ba za ka iya kashe wutar ba.
Farar Leda, sabon salo.
Idan kika gama abinci ki zuba min a cikin babban filas. Da yawa za ki zuba min ba kaɗan ba saboda zan yi baki.
Sai dai ki jira ran da Alhaji ya sama miki yar aiki ko ya ka miki kuku. Su za ki gaya wannan saƙon.
Sadiya, ni kike gaya wa haka? Ko ba komai ina gaba da ki saboda na girme ki a shekaru.
Ke ba kowa bace ba, kishiya ce. Kishiya kuma ba wata aba bace ba.
Wallahi zuciyata ne ma take ta buga.
Farar Leda, sabon salo.
Yaushe soyayya ta dawo haka a wajenki?
Ban gane ba, dama na taɓa daina son ka.
Ai ba ma daina sona ba, har rayuwa ta kin taɓa nema.
Kai, ruwa magana nake maka, ka zubo mana. Ya isa, ya isa.
Farar Leda, sabon salo.
Me kika shiga? Me kika shiga? Me kika je a cikin ɓangare na?
Kai maka shi za mu cinye dufa, to lalle za mu tashi a tutar babu.
Wai kai wani irin kidahumi ne kai? Da me ka karya ne kai yau?
To kun ga, ku dakata. In rigima ce ta taho, ni nan zan kare ku.
Abin nema ya samu, matar farke ta haifi jan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zancen banza, zancen gobe.
A'a, kamar ya.
Dama duk ne aka zo da shi na ₦5 miliyan akan duk wanda ya nemo wannan yarinyar.
Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar fara janyo wannan abin yau.
Bakin da ya haɗiya to kohi zai amai.
Kamfanin Intishar Multimedia, bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2025 da muka yi bankwana da ita, sun sake dawo a shekarar 2026 da wani shiri na barkwanci wanda suka saba kamo, Farar Leda, sabon salo.
Gaskiya kishiyar ki bata da imani. Tabbas bani da imani kuma bani da tausayi. To bari ki ji. Idan baki ɗau kafafuwanki kika bar gidan nan ba, sai na miki ɗan bura uban duka.
Ɗan halakka fasa. Fankan fankan ba ta kilishi ba, in gaya miki ba abin da zaki iya ɗauka a jikina.
Bari mara hajiya, ya haka? Ta yaya za ki shigo min har gida ki kama mun faɗa da mata?
Ai dake hajiya a cikin gidan nan gwara ki ɗauko muciya ni ki ta duka.
A wannan karan ya zo da sabon salo, barkwanci, rikici, turka-turka da kuma neman suna. Farar Leda, sabon salo.
Za a je a kai tsoho asibiti ne.
Kenan kana nufin ka san ma me yake faruwa? To wallahi ka sani, duk abin da ya samu mahaifina, wallahi sai na gurfanar da kai a gaban alƙali.
Mashirin shirin Umar Butkot, wanda ya ba da umarni Rabi Zakin. Sai ku subscribe ku danna man karawa a YouTube channel mai suna The King Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwa muku duk ranar Laraba. Farar Leda, sabon salo.
Wani dare, wani dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaƙi na zamar soyayya ke sa ni tunanin So kai mini makin mijina da ƙaunar ka na bunƙasa. Daɗi na zaman.